San ilimi makaranta daɗi. Yau mun zamto ɗalibai aba aba. Manyan yara first class a kai. Neman karatu akwai wuya sosai. Wallahi dole mu gwangwaje a kai. Yan makarantar mu, shin wai kun yi karatu? Ashe dai matasa kun yi rubutu. Yan makaranta, ga mu cikin aji. Yan makaranta, ga mu cikin aji. Eh, kun ga abun mu zab babu ruwan mu da masu zagi. Kai ilimi da
Hello, class.
Hello, sir.
Barkanmu da wannan lokaci. Or I can say good morning. Yau insha Allahu topic ɗinmu za mu yi shi ne akan gwamnati. Da Hausa kenan ɓaro-ɓaro, which is in English you can call it government. Da farko, kamar yadda kuka gani na rubuta akan allo, wane ne zai iya faɗa mana ma menene gwamnati? To ga Asma'u, bismillah, menene gwamnati?
Malam, gwamnati shine shugabanni.
Shugabanni.
Eh.
To kamar ya kenan, ba wani ƙarin bayani, shugabanni kawai?
Eh, gwamnati mana su ne shugabanni, malam. In ba su ne shugabanni ba, to me za a ce musu?
To ba laifi. To yawwa, bari mu ga wane zai iya gaya mana wane ne gwamnati. Yawwa, Mubarak.
Na'am.
Daga hannunka, tashi tashi tashi. Na ga kana kuna wasan buya. Menene gwamnati?
Su ne in an shiga cikinsu ake yin kuɗi, a facaka, a ji daɗi.
Suwa kenan?
Eh, ai warkajabe walle.
Su gwamnatin?
Eh, gwamnati su ne mu wasu jama'a in ka shiga cikinsu za ka yi kuɗi. Alhaji, ba ka ji ma ai ana yana shiga cikin gwamnati gashi kuɗi, misali kenan.
Zauna, zauna.
Ka same shi ne?
Eh mana.
A ba.
Allah.
Gwamnatin kenan.
Eh mana. Alhaji, ba ka ji ai talaka da yana shiga gwamnati ya kuɗi.
Guy, guy. To bismillah, Malam Idris. Menene gwamnati? What is government? Kana ɗaya daga cikin ɗalibai na masu ɗan kawo ta. Menene gwamnati?
Yawa, gwamnati wasu mutane ne wanda suke warewa a zaɓe su domin su yi maganin matsalolin al'umma.
Clap for him. Malam Idi ya ɗauko hanya, amma dai bai faɗi menene gwamnati ba. Na tambaye ka ne? Ka ɗan yi ƙoƙari, babu laifi.
Ban gane ba kai. Da za ku kashe?
Da kai mana.
Da kai. To wallahi sai an canja wa guri. Ni sa'an ka ne da ni za ka kashe?
Kamar yaya ka?
Namiji ka gani a nan ko a mace?
Silence, class.
A wannan ya za a yi wai ya ringa cewa zai kashe da ni? Wannan kawai a canja mai guri. Abun mata kawai yake mun sai ta wani barbaɗa
Na. Ba mu bayani, menene gwamnati?
Ta gwamnati dai wani group ne na mutane waɗanda suke haɗa kansu domin su danna na ƙasa. Kashin dankali dai kenan a taƙaice kawai.
Kashin dankali?
To a fahimta ta, wasu mutane ne suke haɗa kansu don su cizgunawa talakawa. Su haɗa kansu a zaɓe su, su dinga ba mu ta gidan biredi. Kashin dankali, na sama ya danna na ƙasa. Shi ne kawai gwamnati da Hausa sa.
To class, a zahirin gaskiya wasu daga cikin ku sun yi ƙoƙari, majority kenan, kun yi ƙoƙari, ku tafa wa kanku. Baya ga wannan, abin da nake so ku gane
Akasi wasu na zuwa neman ilimi, wasu na zuwa manufar sai. A cikin aji fadar ilimi, ga ɗalibi har da malami, murko takarda da alƙalami, mata maza duk muna nazari a cikin ajin da
Kai halan baka ga da mutum wurin gaba.
Darasi sai.
A dama akwai mutum ne nan? A ni ban san da mutum ba.
Kan bala'i ne aka ce mutunci. Kaka wasu to in babu ni wacce ta ni in babu mutane wurin ga.
Abin da yake gabana nake.
Kai duk ji da kan kwalle, duk wa'annan ɗayan shagun mata da ka gani cikin ajin naku ku ne musu ɗauka kai, babu mace da ta yi tari na ko ta yi kyau na. In faɗa ma gaskiya.
Ke kika san wannan.
Me haka?
Eh?
Ya za ka samun hula?
A wai kai na sawa?
Sai da kai rantsuwa fa, wallahi ba za ka ara mun hulan nan ba. Sai ka yi azumi 3 wallahi.
Kai ba ta wannan nake ba, yarinya ce ta sa ni a gaba in ka mata kazan maulidi. Ina daga wata kazan maulidi.
Kawai sai ka samu hula?
Da Allah can ban hula ta dan wahala. Da me zan ji, da ita ko da kai? Da Allah can tashi ka ba wajen nan.
Wallahi kawo ka ce.
Na haukace ko?
Eh.
Wallahi kowa haka yake cewa na haukace. Ta wahalar da ni yarinya.
Kai kaɗai kai ta magana.
Kai, su waye wannan?
Sa.
A'a. Tashi tsaye, tashi tsaye.
Sa.
Baka san me muke yi ba ne?
Wallahi ba na jin ka sosai, sa.
To koma zauna ka ba mu amsa. Menene gwamnati?
Gwamnati? Yawa, gwamnati shine budurwa, ita budurwa ai kamar gwamnati haka take.
Kai, kai, baka ji me tambayar da na yi maka ba ne? To za ka bar lambar wayar babanka in mun fita.
Sorry, sir.
Gwamnati a taƙaice in za a bayyana ta, wato kamar wasu taron mutane ne waɗanda su ne suke da iko na gudanarwa, tafiyar da ƙasa ko jiha ko wani yanki. In an ce tafiyarwa, kusan ta kowace fuska, abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, kuna fahimta? Abin da ya shafi wato samar da ilimi da ci gaban al'umma. Wannan su ne gwamnati.
Kar ka ƙara taɓa.
Wannan shine abin A su wane wannan?
Kar ka ƙara taɓa ni, zan danna ma.
Kai, me kuke mun wannan ne? Kai, tashi tsaye, tashi tsaye.
Taɓa ni yake yi.
Ba ku san me muke yi ba, tun ɗazu muna magana akan gwamnati. Kai, tashi tsaye, tashi tsaye.
Wannan jingina yake a jikina.
Yaushe Najeriya ta sami 'yancin kai?
2 ga watan Agus shekara ta 2000.
Ka ce yaushe?
2 ga watan Agus shekara ta 2000.
2 ga watan Agus Najeriya ta sami 'yancin kai. Nana ta mu ji?
2 ga watan Agus shekara ta 2000.
Sannu. Ya welcome sir, madam. Welcome, welcome.
Me yake faruwa ne, uncle?
Eh, ina musu bayani ne ma akan wato menene gwamnati. Wasu ne sun yi ƙoƙari sun ban amsoshin da suka sani, so sai na hange su suna wasa. They are playing there. Then I asked him the date of independence Nigeria, sai yake bani wrong answer. Kusan shi ne abin da kika same
Oh, what's the answer? Me yake faɗa?
Say he called some numbers. I can't even.
Me ka faɗa?
2 ga watan Agus shekara ta 2000.
2 ga watan August. Shine ranar da aka yi independent a Nigeria.
Eh mana, ai ma ina tunanin lokacin da aka haife ni.
Aka haife ka ne Nigeria ta samu yanci.
Confirm wa.
Sorry, me ma sunanka?
Abdul bracket mugun director.
I knew it. Baka biya school fees ba, na sani. For now, da mu tsaya daga nan. Idan ka biya school fees ɗinka next za ka sani.
Allah sa ki siya kamfanin gilas ma.
Useless student.
Sorry, ma.
Ke kika san wannan. To wanda iya Hausa ku ba, amma na rantse da Allah bari in faɗa ma nan da ka ji da ka ganan. Baka san wa'ani ba, shi yasa ka to ka nemi wani yanga kana ɗauka kai. Amma ka ajiye mu magana ko? Eh?
Kin dame ni ba.
Salamu alaikum. Gwani.
Alaikum salam.
Ya.
Lafiya ƙalau.
Yau kai ne da Hafsa Jega? Tsamo tsamo ana cikin alheri yau.
Ka san shi.
Mun samu story yayi.
Duwaran dauɗa shi kai wallahi.
Lalle yau in kuma ya bayyana a makarantar nan, kin ga kin ja min.
Na jama halar ɗan iskan makaranta ka kira an gane ka da mace zaka cewa wannan na jama.
Baki san waye wannan ba. Duk yanzu sai ya biya ya ni gaba ɗaya a cikin makarantar nan.
Duk rashin kunya ta da rashin mutunci ne, uwa ta nake ni, gwaggo ne nake, maganin kowane ɗan shegiya nake. Kin ja kuna aiki sai tsoro sai ku to kuna. Ke tsaya min a bikiyata.
Wasu na zuwa neman ilimi.
Ina Mubarak?
Ma.
Baka biya kuɗin school fees ɗinka ba.
Eh?
Term uku baka biya school fees ɗinka ba. In aka kore ku kuma ku ce an yi mugunta. When are you going to pay your school fees?
Eh?
Yes, yaushe za ka biya school fees tunda baka jin turanci?
Wallahi anti, ban da lafiya.
Baka da lafiya ka zo makaranta, you want to learn but you can't pay your school fees?
Babanmu ma bai da lafiya.
Me ya sami babanku?
Wallahi shi da babanmu ba su da lafiya.
Tun yaushe?
Shekarar su 3 ba su da lafiya.
See life, uncle.
Some are not serious.
Sit down. Sit down. I will see your parent later.
Wai kai yanzu ya kike yi wannan abu ne, term 3 baka biya kuɗin makaranta?
A haka ma zan yi digiri. Wallahi.
Ni waye bokanka ne?
Ba wani boka, mamara ne kawai. Ai na gaya ma dole mai karatu a ƙasar nan, ba zai yiwu ba a ce ba ilimi ba, ga talauci, a ce mazauna ba ilimi. Ai akwai nan.
Kai shigi, kai shigi, kai shigi. Haka za ka zugi. Ni ma zan daina biya kuɗin makarantar nan ba wallahi.
Ai haka za ka dinga yi musu. Duk abin da aka yi a cika ce iyayenka ba su da lafiya.
Amma wai tsaya gaskiya. Ba su da
Hello class, one house, one house. Abeg, silent, silent, silent. Hannatu.
Yes, ma.
It's like you didn't pay your school fees, right?
Gobe za a kawo.
Gobe za a kawo.
Insha Allah.
Tun yaushe kuke cewa gobe, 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 gobe? Yanzu in biki kawo school fees gobe ba, don't even come to school.
Rannan na kawo fa aka sashe.
Kamar yaya biki gani ba? A ina aka sata? Do you mean that akwai barayi a aji kenan?
Ƙwarai.
And then kuma me yasa biki kawo office ba kika shigo da shi class?
Wallahi.
What's the meaning of this rubbish, uncle?
Ma.
What is it?
Wallahi da gaske take, ajin nan akwai barayi.
Wasu iskanci ne, an bata kuɗi, watakila ma kashe kuɗin ta yi.
Kuma zagon ƙasa ma ake mata.
Kamar ya zaka ce ajin akwai barayi? Ba barayi a class ɗin, kar ku ɗora mana sata kawai bata biya kuɗin makaranta ba kawai shikenan. Wani irin ka ce akwai barayi? Ba wani barayi a cikin class ɗin nan kawai. Dan budurwar ka ce zaka goya mata baya? Ma, budurwar shi ce kawai zai goya mata baya, amma ba barayi a cikin class ɗin nan. Yan aji, akwai barawa a cikin ajin nan ne? To.
To yanzu ma haka na lalace, ina magana tana samun baki.
Ma na biya nawa, ni ba na fashin biyan kuɗin makaranta ba, bana ana cewa kuɗin makaranta zai biya.
Ta biya, shi yasa take fifikewa.
Ba dole in fike ba, saboda na san na biya kuɗin makaranta. Ma sorry.
Zan biya mata.
He, duk wanda bai biya ba sai ya yi waje. Mu dai mun biya kuɗin makaranta, mu ana cewa a biya baban mu yake biyan kuɗin makaranta.
Zan biya mata. Insha Allah.
Kai, like how? Za ka biya mata kaman yaya? Kai ma ba biya maka ake yi ba? Do you focus on yourself kafin ka ce za ka focus akan budurwa?
To ma a matsayina na class captain dole ina taimakon gajiyayyu da nakasassu waɗanda suka kasa a taimaka musu.
Okay, don't have anything to do, sai ita ne za ka taimaka ka biya masu school fees, abi?
To ai ma ai kin san an ce a dinga taimakawa mata.
La ilaha illallah, what's the meaning of this, uncle?
Ma! Ai da mata haka ka iya ai soyayyan mata a cikin makaranta.
Na ba ku deadline daga yau zuwa Monday, duk wanda bai biya school fees ɗin shi ba kar ma ya zo wannan makaranta. Kar ma ya zo wannan makaranta.
Akasi wasu na zuwa neman ilimi, wasu na zuwa manufar sai. A cikin aji fadar ilimi ga ɗalibi har da malami.
Wallahi koya ake ciki sai na sace zuciyar yarinyar nan, bari ta ƙara so kaga. Ina
Yanzu komai ba a fara ba, tafiyar ba mu ɗauki hanya ba, a cikin aji
Ba kanwar barin nan ce ba. Kaga amma kawai harka ne cikin mutunci za a yi.
Farko muke kallo, ƙarshen ba mu san da shi ba cikin darasi.
Ka dalla can, dalla can, dalla dan ciro da Allah. Kawai daga mutum ya aje abu ka wani zo ka wani ka dalla.
Ban da ta zuge.
Kamar ya baka da kike zuwa makaranta baka sa ta zuge, dalla.
Ka gani ta zuge na.
Ban da labar kayan. Mai wahala kawai daga ajiye abu ka wani zo ka ɗauke wa mutane abu, dalla je ka. Ko ta zugen baka sawa kake zuwa makaranta. Lokacin ina shirin shirya shi kana wani zo zan ɗan yi wannan ina kana wani ko ka giggi Allah ta wa mutane wasa. Mai wahala kawai.
Uncle, haka kuke fama da student ɗin ku?
Wallahi, wallahi.
They are just so annoying.
This is how they are.
Ba su biyan school fees, ba su ɗaukan komai a kansu. Ni na gaji da irin wannan abu. I'm tired.
Wallahi, principal, we are suffering for teaching those people.
Kai, ku ci gaba da haƙuri o.
Insha Thank you, thank you.
Na your part, ku ci gaba da haƙuri. Oya now.
Thank you. Have a nice time. Thank you. Thank you. Hello, class. So, class, kun dai ga yadda principal ta zo cikin ɓacin rai, duk da dai ta ma yi muku haƙuri, wasu daga cikin ku ba ku biya kuɗi ba. Bai kamata ku dinga irin waɗannan abubuwan ba, class. Ya kamata ku gaya iyayenku wannan ilimin shine ribar ku, ita ce ƙashin gadon bayan ku. Ko da kun rasa iyayenku, da wannan ilimin za ku jingina ku yi rayuwa. Kun ga yadda kuka razana ta. Wannan makarantar da kuke gani ta babanta ce, ita ce principal. In ta so ta ce a rufe makarantar nan, za a rufe. Don haka ku yi haƙuri ku gaya iyayenku su ba da kuɗin makaranta a biya su haƙƙinsu. Kun ji ko? Don haka a ina muka tsaya ne? Bari mu ɗora daga inda muka tsaya. A bayani akan abin da ya shafi menene gwamnati. Na fara muku bayanin kaɗan daga irin ayyukanta da kuma abin da yake kunshe cikin gwamnati. Akwai governance, wato gudanarwa, shi ma duka yana ƙarƙashin gwamnati. In an ce governance, kamar gudanarwa. So gwamnati a kowane mataki ita ce take da ikon gudanar da abubuwa. Shi yasa na fara baku misali abin da ya shafi tattalin arziki, bunƙasa shi, da abin da ya shafi harkar tsaro da ilimi da ruwan sha da makamantansu. Duka abubuwa ne da suka shafi a gwamnati. Kusan responsibility ɗin da gwamnati take da shi yana da yawa, ba zai faɗo a iya wannan wato aji namu na wannan rana ba. Maybe next time in na shigo Allah da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin mu karkare, Wa yake da tambaya?
Yawwa sir, na ji duk bayanan da ka yi kuma na gamsu kamar yadda ka ce gwamnati wasu jama'a ne ko kuma al'ummar da suke biya wa al'umma buƙatunsu in an zaɓe su. To kamar yadda kai bayani, na ji ka ce haƙƙin gwamnati ne ta yi titina, ta samar da lafiya, ilimi, ruwan sha da dai duka dai gwaye. To shine nake son ni ma gaɓan nan tambaye ka.
Mubarak yana da ƙoƙari fa a ajin nan.
Malam, idan ina da buƙata ta musamman, ya za a yi yanzu, wani mataki ya kamata in bi domin ga cewa gwamnati ta yi min aure?
Gwamnati ta yi ma aure? Oh no! Matakin da zaka bi gwamnati ta yi ma, a abin da na karanta muku mai gwamnati na ce aure?
Eh, to ai ka ce duk wata buƙata.
To aure ne buƙatar al'umma? Kai wani irin ɗalibi ne?
Mubarak, me ya kawo magana aure? Gwamnatin ce za ta yi ma aure? Gaskiya kai talaucin naka yayi yawa. Aure?
Aure ne buƙatar al'umma? Na ce gwamnati abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi wato abin da ya shafi ilimi da sauransu. Kana maganar aure, me yake damun ka ne?
Ba komai. Don an yi min aure laifi ne?
Me yake damun ka? Me kake so? Ka yi tambayar ka kai tsaye, me kake so kai?
Aure.
Ba laifi ba ne amma aure, amma gwamnati ita ce iyayenka?
To ai gwamnati ne.
Ina iyayenka suke?
Iyayena ba su da lafiya. Mama na ba ta da lafiya, babana ma bai da lafiya.
To ba za ka iya ba su labarin kana son aure ba? Kai. Wannan ɗalibin, samu guri ka zauna, kuma daman kana cikin waɗanda ba su biya kuɗin makaranta ba. Gani ana ta muku tambayoyi kuna ba da wrong answer. Waye wancan? Wane? Zo nan kai, ana ta abin da ake ma kai ba a kanka ba, zo fito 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 fito. Bacci kake. Kana da sleeping sickness ne? Me yake damun? Tun ɗazu ina kallon ka kana gyangyaɗi. Me yake damun ka?
Wallahi ba komai.
Kun biya naku kuɗin? Iyayenka sun biya kuɗin makaranta?
Ba a biya ba.
Eh, yanzu komai ba a fara ba, tafiyar ba mu ɗauki hanya ba, a cikin ajin ba ka shirya ba, ba a kasa ba ka lamba ba, farko muke kallo ƙarshen ba mu san
Ya ne baki ji ba ina ta magana tun daga can ina ɗaga hannu kin ki gane. Sannan yan baƙa, ya ake ciki? Daman tun kafin ki zo na ce bari in gaya miki, na ga a makarantar nan ba wani saurayin ki tsaye, na ce to bari miki magana, ina son ki, kawai soyayya za a yi.
Taɓ jam aiki ga. Amma ina tunanin Lawansi baka san waye yayana a cikin makarantar nan ba.
A waye yayanki a makarantar nan? Bado ne fa. Bado ina ganin shi na dan bashi wani kuɗaɗe, ba wani matsala ba ne ba. Bado fa.
A to. Ai tun da haka ne an ce sai za a je ake shiri ba sai an dawo ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Ni sai in karɓi soyayya in dai da kuɗi.
A'a, da
Shi kuma can in ta haɗo ku kakka neme ni, babu ruwana. Sai a yi ta a munahince, ke sai ki zama shaida.
A'a, ba wani matsala, ai ba wani abu ba ne ba. Bado zan san yadda zan da shi, ina ɗan bashi wani abu na ɗan sunna mai, ba wani problem, kawai kai ki wani damu.
Cikin ajin ba ka Ba a kasa
Me zan shafo miki?
Me baka gama magana kai fa ka ce fa da kuɗin fa.
Ok, tun yanzu ma ba a yi nisa ba kin fara in shafo miki nan?
Sai in ji dumi.
To ai yanzu ba labari.
Da yake ƙawata.
Gani? Kawai dai zuwa anjima ko gobe in mun zo makaranta na ɗan ganki, ai normal ne.
Zo mu idan ka
A'a, ki tsaya mana. Ya za a ki tafi? Yanzu dai na gane sabgar nan in ba kuɗi ba za ta yi ba, dole in je in ƙara shiri. Ai, ai.
To me yasa ka kake bacci?
Taura na ci da safe.
To, ba laifi. Yanzu zan tambaye ka a cikin abubuwan da muka yi. Muna magana akan gwamnati ne. Bari in ma tambaya mai sauƙi. Fatan za ka ban amsa.
Zan baka, zan baka.
Who is the current deputy governor of Kano State?
Me kace?
Wane ne current deputy governor of Kano State? Mataimakin gwamna.
Kowa ya san shi, Gawuna ne.
Eh?
Gawuna.
Mataimakin gwamnan jihar Kano yanzu wane ne?
Gawuna.
Kneel down. Kneel down. Kneel down. Za ka gane kuranka. Ana karatu kana bacci. Ana bayani akan menene gwamnati kana bacci.
Allah, taura na ci shi yasa.
To daga hannunka sama. Wane zai iya ba da wannan amsar? Ni. Fito, fito, fito Wado, zo nan. Ka ji tambayar da muka yi?
Eh.
Ka ji tambayar da muka yi?
Na ji.
Za ka iya ba da amsa?
Zan iya.
To kafin ka ba da amsa za ka yi mai bulala bakwai.
Sai ka bada taka amsar.
Okay.
Za ka bada, in baka bada amsa daidai ba, zai ma ninkin bakwan da kai mai. Ina zuwa. Ga wannan. Kamar bulala bakwai mai kyau. Gwamnan Kano bai san waye mataimakinsa ba. Guda bakwai.
Amma ka san fa kai ba abokina ne. Abokin
Yi mai bulala.
Haba dan Allah.
Ƙara mai, ƙara mai. Za ka yi shiru koya bacci kake fa a class. Ana karatu.
Ba zan Daina mu irin wannan.
Ƙara mai. Ƙara mai. Ƙara mai.
Haba aboki.
Yawa, yawa, yawa. Da ɗa mai saura biyu.
Uku na uku uku.
Ƙara mai, ƙara mai, ƙara mai. Ka bacci a aji, da ɗa mai. Da ɗa mai. Ba shaka, ba shaka, ba shaka, ba shaka. Za ka kuma zuwa ka zo kana bacci a aji. Za ka ko in ƙara ganin ka ka zo kana bacci a aji. Da kana zo na zo na zo, ai ba tafiya za ka yi ba. Za ka baka ba da amsa ba, ai za ka bayar. An baka ba da amsa ba, ai kai ma za a akwai naka. Wane ne mataimakin gwamnan Kano yanzu haka? The current deputy Kano State Governor.
Shi ne Sulen Garo.
Wa kace?
Sulen Garo.
Shine wa? Shine wa?
Mataimakin gwamna.
A ina?
Na Kano.
Baka sani ba kuma kana kyan. Bai sani.
Ina zuwa, ina zuwa. Kace wa kace baka ji me na tambaye ka ba?
La ɗaliban TikTok a makaranta.
Ka ce Allah.
Mun zo kwasan ilimi makaranta daɗi. Yau mun zamto ɗalibai aba aba. Manyan yara first class a kai. Neman karatu akwai wuya sosai. Wallahi dole mu gwangwaje a kai.
Yan makarantar mu, shin wai kun yi karatu? Ashe dai matasa kun yi rubutu.